Sun yi magana akan maganan aurenki. Don haka shi ma ya ce zai zo anjima.
Fadil?
Malama Fauziya, na rasa abin da ya sa kika ƙi sakin jikinki da ni. A gani na wannan haɗin namu, ni da ke ai mun dace.
Wani abu nake tunani, shi yasa ka ga na yi shiru.
Tunani kuma? Tunanin me kike yi?
Tunanin aure na da kai nake yi. Gani yake kamar ba zai yiwu ba.
Me yasa? Ko ban dace da irin namijin da ya kamata ya aure ki ba?
Ko ɗaya, kai ne ka fi kowa dacewa duk duniya ka aure ni. Amma sai dai tunani nake idan na ce maka fito nan da sati ɗaya mai aure, gani nake kamar ba za ka amince ba.
Fauziya, da gaske ki ko da wasa? Wallahi a shirye nake da koyaushe kika ce in fito, zan zo in aure ki.
Wallahi da gaske nake, a shirye nake nan da sati ɗaya na aure ka.
Allah ya sa a dace. To, bari in barki ko ki ci gaba da lazimin sai a ta mana addu'a.
To shikenan.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Fatan Fadil, abubuwan da na faɗa maka za su zama ababen dogaronka game da sabuwar rayuwar da za ka gina tattare da matarka. Saboda haƙuri shine kan gaba, sannan komai ya biyo baya. Idan ka yi haƙuri, to komai na baya mai sauƙi ne. Kai dai ka yi haƙuri don Allah kada a samu kuskure.
Insha Allah ba za a samu kuskure ba, Abdullahi. Kuma ban san kalmomin da zan amfani da su ba wajen nuna ma farin ciki na da godiyata. Sai dai kawai in ce na gode, Allah saka da alheri.
A'a, kada ka damu Fadil. Ai wannan shine abin da ake kira zaman tare kenan. Idan mu abokananka ban faɗa maka ba, waye zai gaya maka? Kai dai dan Allah, dan Allah kar a samu kuskure. Ni yanzu zan wuce, kada su Aliyu su ce na zo na ina ta. Zan je in same su Aliyu, kada su ce na zauna.
Kuma kai ma Allah ya sa ka ƙaru ta. Godiya nake yi, ka gaida gida.
To shikenan.